Musliman wa ma kana minal mushrikin. Kenan ƙungiya nawa ce? Hudu: Yahudanci, Nasaranci, Maguzanci, Musulunci. Sai Allah ya ce to Annabi Ibrahim ba ba Nasare ba ne, ba Yahude ba ne, ba kuma bin tafarkin mushrikai ba ne, akan addini yake na Allah. Wannan kuma shine suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim. Allah shirye mu. Ina zaka shirye mu? Tafarki madaidaici. Me tafarki madaidaici? Dan ka ai rigima sai ce siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai musu ni'ima. Su aka wa ni'ima? Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Su ne hudun nan, annabawa da siddiqai da shahidai da salihai. Ghairil maghdubi alaihim. Su ay al maghdubi alaihim? Al maghdubi alaihim su ne yahudu, dallun su ne nasara. Kaga ba a faɗi maguza ba. To me yasa aka kasa mutane kashi huɗu? Har duniya ta tashi kuma haka hudun nan za a yi ta tafiya: musulmi, yahudu, nasara, ba maguzawa. Waye ba maguje? Ba karatu ba aiki. In kaga yana aiki akan duniya, faɗansa akan duniya, samunsa akan duniya, komai shi maganar duniya ce zalla. Ba ma guje ne, bai ma yadda da Allah balle ya bauta masa. Ba nasare ga ibada ibada amma ba ilimi. Ba ma guje abin ba yahude ga tsaba karatu amma ba aiki. Na jayayya ne da musu. Musulmi kuma shine aminu wa amilu salihat, sun yi imani kuma suna aiki mai kyau. Su ne suka haɗa al'imanu wal amal, al'imanu al'ilmun nafi wal amalu salih. Suna da imani, suna da karatu mai inganci, kuma suna da aiki mai inganci. To shine hanifiya. Asalin hanif wanda ya kauce ma, ya bauɗe ma duk wata hanya mara kyau ya bi ta gaskiya. An ta'budallaha wahdahu, ka bautawa Allah shi kadai, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake addininka ga Allah, ka tace addininka, ka a samu abubuwa huɗu a cikin addininka ko biyar. Na farko, kakkai kafirci. Me kafirci? Kin Allah a fili da ɓoye. Kin Allah a zuciyar mutum baya san Allah, aikinsa ma sun nuna baya san Allah, to shine kafiri. Kar kuma ka zama munafiki, a fili na Allah, a ɓoye kafiri. Kar kuma ka zama mushiriki, shi ko mushiriki wato ya yadda zai bauta wa Allah tare da wani, ya ƙi ya tsarkake bautar ga Allah. Shi ko mumini ya yi imani a zahiri, ya yi imani a baɗini. Kenan kaga mumini shine kishiyan musulmi, shine kishiyan kafiri. Shi musulmi ya yi imani a zahiri da baɗini, kafiri kuma ya kafirce a zahiri da baɗini. Munafiki ya yadda a zahiri, ya kafirce a baɗini. Shi ko munafiki, mushriki ya yadda zai bauta wa Allah a zahiri da baɗini, amma zai haɗa Allah da wani a wurin bautar. Haɗin shine shirka. Dama shirka ai tarayya kenan ko? Tarayya. Ba a yi wa Allah shi kaɗai bauta ba, a haɗa shi da wani, shine a wannan. Kama ƙala ta'ala, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljannu ba da mutane sai domin su bauta mu. Ashe duk abin da za ka yi a duniya kai ƙoƙari ya koma bauta. Ko mun ci sa'a, bauta tana shiga aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq. In kai aure kayi bauta, in ka tafi nema matarka abinci kayi bauta, in ka tafi kasuwanci tare da ilimin yadda ake yin kasuwanci kayi bauta. Kaga sallah bauta, ibada, ka yi bauta wa Allah da aƙida, ka bauta Allah da ibada, ka bauta Allah a cikin mu'amalarka, ka bauta Allah a cikin halayenka. In kai gaskiya kayi bauta, in ka riƙe amana kayi bauta, in ka cika alƙawari kayi bauta. Duk bauta ce wannan. Kenan kaga Allah ta'ala bai sa bauta kaɗai a cikin masallaci ba. A cikin kasuwancinka ma sai ka shiga aljanna. Hanyar kasuwancinka sai ka shiga aljanna. Dako kake sai ka shiga aljanna ta hanyar dakonka. Wani shirgegen mutum ya wuce, sai sahabbai suka ce, ka wannan Allah ya yi halitta, ina ma jihadi za shi, da kafirai sun ci bugu.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yana da ƙananan ƴaƴa da iyaye da yake ɗaukar nauyin su, wannan fitar da ya tafi neman kuɗi jihadi ne a gurin Allah. Domin waɗannan yaran ƙanana da zai je nemo musu abinci, ai ba neman abincin tozarta za su. Waɗannan tsofaffin nasa in bai kawo musu abinci ba tozarta za su. Ashe ka kula da ƴaƴanka, ka kula da matanka, ka kula da iyayenka tsofaffi jihadi ne, kuma ibada ce, kuma Allah zai rubuta maka lada. Ka je kai dako ka samo kayan abinci ka ba matarka, ka ba ƴaƴanka, ka ba iyayenka, su ce Allah ya maka albarka. Ba wani ya zo ba da wukarsa a rataye zai tafi jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyayenka suna da rai? Ya ce suna nan. Ya ce to ya ka baro su? Ya ce suna ta kuka da zan fito. Ya ce ai ku yi haƙuri baba da baba, za mu tafi taimakon addinin Allah. Annabi sai ya ce to koma, fa fihi ma fajahid, je ka kula da su, shi ne jihadin ka. An ɗauke maka na fitan, ka je ka kula da iyayenka, babban jihadi. Fa iza arafta anna Allah khalaqaka li ibadatihi, idan dai kasancewa lalle Allah ya halicce ka ne don ka bauta masa, fa alam anna al ibadata, to ka sani fa ita ibadan nan la tusamma ibadatan, ba fa a kiranta ibada illa ma at-tauhidi, sai da tauhidi, sai da kadaita Allah. Idan mutum yayi munafunci to bai yi bauta ba, idan yayi shirka bai yi bauta ba, in yayi kafirci bai yi bauta ba, in yayi bid'a bai yi bauta ba, idan yayi ridda bai yi bauta ba. Duka waɗannan manyan sabo guda biyar kenan. Ridda mutum ya fice daga musulunci, ko da aikinsa na zuci, ko da aikinsa na baki, ko da aikinsa na fili, ko da barin wani abin da ya kamata ya yi, ko kuma da yin wani abin da ya kamata ya bari a cikin babin tauhidi da aƙida. Wannan zai iya sa ya ridda. Allah ya tsare mu. Kafirci kuma gashi nan karara, shirka ga ta nan karara. To ita bid'a malamai suka kasa ta cewa akwai mukaffira, akwai mufassika. Akwai bid'ar da za ta mai da mai yin ta kafiri, akwai bid'ar da za ta mai da mai yin ta fasiki. Allah ya tsare mu duka. Annal ibadata la tusamma ibadatan illa ma at-tauhidi. Ita fa ibada ba ta karɓuwa sai da tauhidi. Dama abu uku ne sharaɗin karɓar ibada. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa man arada, kaga arada me kenan? Niyya. Wa man arada al-akhirata, kaga an samu niyya. Wa sa'alaha sa'yaha, an samu me? An samu aiki. Wa huwa mu'minun, an samu imani. Kenan dole sai an samu al-ikhlas wal mutaba'a wal iman. Ba wata ibada da za ta zama karɓaɓɓiya idan babu abu uku. Fa man kana yarju liqa'a rabbih to falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahad. Kaga al-ikhlas wal mutaba'a wal iman.